Takaitattun labarai daga Fact News Hausa tare da ni Bilkisu Labaran. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ce hukumomi na tsaro sun kama manyan shugabannin ƙungiyar Ansaru mai alaƙa da Alƙa'ida. Ya bayyana sunayen waɗanda aka cafke: Mahmud Muhammad Abu Albara'a, wanda ya riƙe matsayin Amir na Ansaru, da kuma mataimakinsa Mahmud Al-Najeri, wato Malam Mamuda. Duka biyun, a cewar Ribadu, sun daɗe suna cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jalla a Najeriya. A nan kuma, aƙalla mutane 40 sun ɓace bayan hatsarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Goronyo, jihar Sokoto. Hukumomi na ci gaba da neman waɗanda suka ɓata. Haka zalika, a kwanakin baya da suka wuce a jihar Neja mutane 13 ne suka mutu sanadiyar haɗarin kwale-kwale. A labaran ƙetare kuwa, Falastinawa biyar sun mutu cikin awanni 24 da suka wuce saboda rashin abinci mai gina jiki. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi Isra'ila da yunwatar da al'umma da gangan. A ɓangaren kasuwanci kuma, kamfanin sadarwa na MTN ya samu ribar naira biliyan 414 a cikin watanni 6 na farkon shekarar nan, duk da asarar naira biliyan 80 da ya yi sakamakon canjin kuɗaɗen waje. A wasanni kuma, ɗan wasan Liverpool Ben Doak ya amince da komawa Bournemouth a kan yarjejeniyar fam miliyan 20. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.